Tsohon ministan mai Timipre Sylva ya rubuta wa EFCC wasiƙa yana neman a saka masa ranar bayyanarsa a gaban hukumar. Ya yi zargin cewa an ayyana shi a matsayin wanda ake nema ba tare da gayyata ta gaba da gaba ba, duk da cewa yana cikin jinya mai tsanani. Timipre Sylva ya ce abubuwan da suka faru cikin makonnin da suka wuce sun jefa shi da iyalansa cikin tashin hankali da abin mamaki. Tsohon ƙaramin ministan man fetur kuma tsohon gwamnan jihar Bayelsa, Chief Timipre Sylva, ya rubuta wasiƙa ga hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC. Ya aika wasiƙar ga EFCC yana roƙon a saka masa ranar da zai bayyana gaban hukumar domin amsa tambayoyi game da zarge-zargen da ake yi masa. Jaridar Daily Trust ta wallafa cewa wannan na zuwa ne bayan da hukumar ta ayyana shi a matsayin wanda take nema bisa zargin almundahanar sama da dala miliyan 14. Tsohon ministan zai je EFCC. Jaridar The Nation ta rawaito cewa a cikin takardar da ya sanya hannu da kansa, wacce aka rubuta a ranar 24 ga watan Nuwamba, ta isa hannun hukumar ranar 26 ga watan. Timipre Sylva ya ce yana karɓar magani akan wata mummunar rashin lafiya wadda ke buƙatar kulawar gaggawa. Ya ce yana tattaunawa da likitocinsa kan yiwuwar dakatar da magani na ɗan lokaci domin ya samu damar zuwa ofishin EFCC idan yanayin lafiyarsa ya ba shi damar hakan. Sylva ya ce abubuwan da suka faru cikin makonnin da suka gabata sun girgiza shi da iyalansa, inda aka riƙa alaƙanta shi da matsalar badakalar. Timipre Sylva ya musanta zargin EFCC. Tsohon gwamnan ya bayyana cewa lamarin ya fara ne da wani zargi mara tabbas da ya danganta shi da wani yunƙurin kifar da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Ya ƙara da cewa duk da wannan tashin hankali, sai ga shi a ranar 10 ga watan Nuwambar 2025 an ayyana shi a matsayin wanda ake nema kan zargin almundahanar sama da dala miliyan 24. Tsohon ministan ya bayyana cewa EFCC ta gayyace shi tun watan Disambar shekarar 2024, inda ya ba da bayanai kuma ya samu beli. Sylva ya ce ya yi mamakin jin cewa wai ya yi gudun beli alhalin babu wata ƙa'ida da ya karya. Ya tabbatar da cewa yana bin doka yadda ya dace. Ana zargin tsohon gwamna da shirin juyin mulki. A baya mun wallafa cewa wasu majiyoyi sun bayyana cewa wani tsohon gwamna daga kudancin Najeriya na ƙarƙashin binciken hukumomin tsaro bisa zargin shirin juyin mulki. Rahotanni sun ce jami'an tsaro sun kama hafsoshi 16 na rundunar sojin Najeriya wanda ake zargin sun jagoranci wani shiri na kifar da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Tsohon gwamnan na daga cikin mutanen da ake zargi sun bayar da tallafin kuɗi domin ganin shirin ya tabbata, inda ake zargin an tsara gudanar da juyin mulkin ne a ranar 25 ga watan Oktoban 2025. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.